To,
To. Salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, masu kallon mu a daidai wannan lokacin, a halin yanzu muna tare da Sarki Zaki kamar yadda muka yi alkawari jiya, to kuma sha'ani irin na sadarwa, kowa ya san yadda harkar sadarwa take, shi yasa ba mu samu dama mun yi ba, amma insha Allahu yau ga mu tare da Sarki Zaki inda za mu gabatar da shirin da muke gabatarwa na Rayuwa ta Gari. Kowa ya san shirin Rayuwa ta Gari da muke gabatarwa a channel ɗinmu ta YouTube yana magana ne akan tarihin rayuwar duk wanda muke hira da shi. To, shi kuma Sarki Zaki kamar yadda aka san shi mazaunin ƙasar Amurka ne, kuma ya shiga cikin al'amuran wayar da kan al'umma ta kafar sada zumunci, inda ya yi shura musamman a wani shiri da yake gabatarwa na kai tsaye na wato mijin aure nake nema, a'a ko kuma ta ce miji nake nema, da sauran al'amura na addini. To, yau da shi za mu tattauna a shirin Rayuwa ta Gari. Yanzu kuma kamar yadda kuka sani, idan ba ku gan mu a halin yanzu ba da muke shirin nan kai tsaye, za a iya zuwa YouTube channel ɗinmu ta Fa'ida ta Kowa sai ku kalli shi a wannan lokaci. Yanzu kuma kai tsaye muna cikin Facebook ne, kuma za a kalle mu kai tsaye a shafin Lami Sumayya Murtala. To, ranka ya daɗe, Aminu na ma'aiki.
Na'am, masha Allah.
Yawwa, mai gida ga Zakiya. Na yi kirari ne saboda kyautata ta zauna a gefe, na ji da an ma wannan kirarin zaka ce to kana da abun nan. Saboda haka ni ma na yi wannan kirarin. Za mu fara da cikakken sunanka.
Masha Allah. Masha Allah, godiya nake, godiya nake Hajiya Lami. Allah ya saka miki da alkhairi.
Yawwa.
Godiya nake.
Amin, amin. Yawwa.
Na'am.
To, za mu fara da cikakken sunanka.
To, masha Allah. To, a cikakken sunana, sunana da ko na aifa shine Safiyanu. Ma'aifina kuma sunansa Alhaji Salihu Mai Kankan, wanda aka haife shi a Kefi, Nasarawa kenan, Wudil, da ya kuma zamansa a ƙasar Ghana. Ma'aifiyata kuma sunanta Ajiya Sadiya, Bazamfara ce, da ita kuma bi ma'ana saduwansu da mahaifina ne a ƙasar Ghana. Ma'aifiyanta Bayarba ce, asali na ɗan Najeriya ne ni.
Haka ne. To, bari in ji, akwai wata waƙa da Shata yake yi.
Eh,
Tasa ce?
wannan waƙa ba ta wace, na ma'aifina ne. Mahaifina ya yi wannan waƙa.
Eh, mahaifin nasa na ce tasa ce, dan ina kan ji yana na gode Salihu mai kankan.
Tasa ce. Salihu mai Gaskiya ne. Akwai lokacin da Shata suka taba yi wa ma'aifina waƙa.
Shi
Shi mahaifina ya samu wannan waƙa. To shi ma'aifina tura masa sako a arziki. To da ya samu wannan aikin a hannunsa ya shigo masa. To shi ne ya yi ma mahaifina wannan waƙa cewa gode, godiya na waƙa na godiya ya gode Salihu Kankan.
Godiya.
Na'am.
Haka ne.
Eh.
To yanzu bari mu shiga ba mu tarihin rayuwa, tunda dai ka gaya mana sunanka haka fara taɓo mana dai kai dai ɗan Najeriya ne, zaman Ghana ne ya sa ka juye ka zama na can.
Na na'am, haka ne. Na'am. To a rayuwa na to rayuwa na dai kaman kan da aka sani ne, an haife ni ne a Lagos, Agege, kuma Agege kuma a cikin Markas inda aka haife ni kenan. Ina shekara 4 za mu shiga 5 muka dawo back to Ghana, amma mahaifina shi mazaunin Ghana ne, amma dawowansa a Lagos inda aka ina cikin waɗanda aka haifa a Lagos. To da zai sake komawa a Ghana, aka koma da mu a Ghana. To a Ghana ne gaskiya na ci gaba da makaranta na da school ɗina. Wannan ba shi yasa in manta da inda na fara makaranta ba. Ina ɗan ƙarami na zan iya tuna, Allah ya mini baiwa, ina iya tuna da wasu ababen da ya afku da ni tun shekara 2. Zan iya tuna da ababen tun ina kamar shekara 2. Ban sa abin Allah ya mini irin wannan baiwa. Yasa ina iya tuna akwai makarantar da muke zuwa tun muna ƙanana, Malam Isa a ƙasar Lagos, a cikin Markas. Sa'an nan kuma bayan haka akwai wa'ana kuma da ya buɗe makaranta da yanzu ya shahara a ƙasar Lagos sosai, Malam Ma'azu kenan a Agege, kuma mun yi makarantansa. Sa'an nan inda muka fara school akwai wani teacher ɗan Ghana da ya zo ya buɗe, ya zo Ghana, ya zo Najeriya, mahaifina ya ba shi wuri ya buɗe school, inda muka fara school kenan. To, dawowar mu back to Ghana, gaskiya kuma muka zo muka ci gaba da makaranta da school a ƙasar Ghana. To, gaskiya na tashi a cikin rayuwata, ban damu da bi ma'ana a ce ma'aifinka kaza ne ko ma'aifiyanka kaza ba ne. Na tashi ina ƙarami na, ina cikin gwagwarmaya na, haka ni na tashi. Na fi son abin da za a ce ni tun haka ni na tashi, na fi son abin da zan ce ga shi nan ni na yi wa kai ko ga shi nan ni na samun wa kaina. Saboda akwai complaint ɗin da, Hajiya, in suna damun ki a wurin ki, mute kawai zaki saka.
To, suna damuna gaskiya.
Eh, mute kawai zaki saka a wurin ki.
To.
In zaki yi magana sai ki buɗe. Aha. Eh, in ka saka mute zaki saka, Hajiya.
Ai na sa, ya dawo ne.
Cire. Ya. Eh. To, na tashi tun ina ƙarami na, na fi son in ga abu a ce gashi nan wane yayi wa kansa. Tun ina ƙarami na ina da wannan mentality. To gaskiya akwai sa'in ma da yayannina da suke ƙasan Turai, a da in suka dawo gida sai a zo a cika a gunsu, sai su ta nema na, "Na nake ba gani na, ba gani na a ciki." Sai su min faɗa. Ce ya kamata in sun zo, ina zuwa in zo in gansu, amma kan da ake zuwa a cika, ni ba gani na ciki. To wannan irin rayuwar da na tashi da shi kenan. To, kuma ni ina ɗan shekara 11 a wannan lokaci, na bar gida da wani sanadiyya. Akwai dai abin da ya faru, ina ganin tsakanin makaranta ne, akwai wani laifin da na taɓa yi da ma'aifiyana ta sa gaba. To wannan dai yana ciki, shine sanadin abin da ya sa na bar gida. To ƙarshe dai na je wurin, domin akwai gidajen mahaifina, duk gidansa ba inda baya karɓar rent, yana saka mutane ne. Abin da ni na tashi na gani kenan. Akwai gidan baki 'yan Najeriya, akwai gidan 'yan Najeriya, akwai kuma bakin 'yan Ghana, akwai gidansu, akwai dai inda ya sassaka dai yake saka ake kowa dai da masaukin shi. To akwai wurin tenantin mahaifina ɗaya da na taɓa zuwa gunsa lokacin gashi ana nema na gida, ga kuma abun da ya faru. Lokacin na ɗan yaro na ɗan shekara 11. Na je wurin shi wannan tenant, na ce an ce in zo in karɓo kuɗin haya. To shi abin shi ya ba shi mamaki, yana ganin, to a nan da Alhaji ba mu wuri ba taɓa karɓan kuɗin haya ba, ko ba a karɓan kuɗin haya. To me dalilin kuma da za sa a ce ka zo? To she wurin shi, shi yana ganin ko dai wala Allah yau gida ba kyau ne, shi yasa aka turo ni. Gaskiya shi ɗauko kuɗi mai yawa. Kuɗi mai yawa ne, kamar a ce misalin a ce yaron shekara 11 yanzu ka ɗauko kamar miliyan 1 ka bashi, ka ce masa ya kai.
Wai, wai, wai.
Eh, To wannan lokacin kenan irin equivalent, in za daidai irin wannan
Kuɗin da masu albarka.
Eh, to kaman daidai irin wannan kuɗi aka ɗauko aka bani. Ai nema da aka bani shi na yi nauyi ajiya.
To,
Shi na ƙara gaba saboda gida ana nema na, akwai laifin da na ana nema na a yi mini bulala.
Ka zo ka kuma ƙara wani.
A yi mini bulala. Yasa gaskiya shi na bar gida. Da na bar gida, da na ga dare yana kusa yi, a wuraren kamar ƙarfe 3, ƙarshe na je na shiga mota zuwa wurin kakana, mahaifiyan mahaifiyata.
Eh.
Mahaifiyar mahaifiyana inda muke da inda take zai ɗauki tsawon awa 4 zuwa 5. Gaskiya shi na tafi na biya. To aji akwai kuɗi a jikina sosai sa ba na ga kuɗi a jikina.
A'a, ga kuɗi nan a jikinka ƙwarai ƙwarai da sosai sosai.
Gaskiya shi na tafi a gun ita kuma gaskiya tana matuƙar kaunana sosai.
Yawwa.
She na tafi gunta, da na tafi gunta gaskiya ban gaya mata abin da na yi ba. Na she tana mamaki, a'a, ya za bari kai kaɗai ka zo?
Kai kaɗai. Yawwa.
Bari ka. She na ce mata eh, na zo in gaida ita ne, na zo in gaishe ta ne. Da inda na kamun jan shiga mota na tsaya wani wuri na saya wani bagi, na saya kayan riguna kamar wurin uku huɗu da wando na saka ciki.
Eh.
Na tafi. Yasa wannan bagi ke riƙe da ni na je wurin kakata. Da na zo ta bari na shiga na yi wanka, ta cin faɗa. Za ta kira mahaifiyana ta yi mata faɗa, ya aka bari ni kaɗai na zo na taho za ta mata faɗa.
Ka taho.
Ni dai shaida dariya kawai, murmushi kawai ni nake ta yi mata. Ta bari ban ce komi ba ajiya.
Kuma baka ce kar a kira ta ba.
Ta bari na shiga na yi wanka, ta bani abinci na ci. To wannan rana bata shiga, ta bari ni da ita muka kwanta a cikin hall ɗinta. Ta bari aka saka katifa, ni da ita muna kwance. To da asuba shi na ji wa sunan shi nan, telephone yana ringing.
To.
Telephone yana ringing lokacin kuma mahaifiyar kakana bata tada ni sallah wannan lokacin sallah bai kai ba. Sai na ji daga kai da na yi na ga ta daga waya tana magana, telephone tana magana, lokacin ba mobile phone, shi dai telephone na gida.
Eh, eh, na gida ba?
Eh, irin mai kara kirr kirr, irin wannan mai kara. Wannan dole kin san kana komin kwanan ka deep zai iya tada kai bacci saboda karansa.
Eh. Eh, ƙwarai dole.
To gaskiya Da na tashi daga ido da na yi shi na ji tana magana, amma da ta ga na ganta tana magana shi na ji ta kasa magana shi tana a'a mm.
Ƙararrawan nan.
Shi yasa shi abin ya bani a jikina cewa magana na
Mm. Magana, ƙwarai maganan ka ake yi.
magana magana na. To da ta kare shi na tashi na ce za ni yi sallah, wai a'a, in yi sallah cikin ɗaki zan fita.
Tana gudun kar ka gudu.
Eh, shi na ce mata ai za ni masallaci da wai a'a, kai ne kai ɗaki kai sallah. To akwai kusfa a cikin ɗakin ta, na shiga na yi alwala shi na yi sallah. Ajiya da na yi sallah gaskiya jikina ya kasa bani, na kasa irin kai sallah bayan as-salatu ka dan kwanta. Da gaskiya ban iya na kwanta ba.
Mm.
Ajiya ina zaune ne gabana na faɗuwa, na rasa me zai faru, me ke faruwa.
Ai ba za ka yi ba.
Bayan haka sai kakana lokacin ƙarfe 7 in fita ma in je in sai biredi, wai a'a, a je a sayo mini biredi ni kan fita.
Kai dai ba za ka fita ba.
Daidai ba zan fita ba. Sai ta fara irin wasa tana wani rarrashi na, ta wani jawo ni kusa. Aka so biredin ajiya, shayin ma ban yana sha da kyau ba.
Ai ba za ka iya ba.
Shayin gaban yana sha da kyau ba. Sai tana wani rarrashi na tana wasa da ni ajiya. Sai na ɗauki na shiga ɗaki. Da na shiga ɗaki Allah ya sa na cire kuɗin shi na raba biyu, shi na saka wani a cikin wando na. To sai ɗayan zan saka cikin bagi shi ta shigo.
To.
Da ta shigo, amma wanda zan saka cikin bagin nan ya fi yawa. Da ta saka ce, ah, me kake yi da baginka?
Eh.
Shi na ce mata a'a, ban da hanya kuma in taba bagi na ne kuma.
A to.
Nake tambayar ta. Ban da hanya taba bagi na kuma. Sai na ce a'a, to ya kwana na ina ga kamar kina ta mini wasu ababa kan in fita, kan in taba kai yanzu ko bagi na ma kan in taba.
Eh.
Ita ce a ba haka ba ne. To wurin shi hankalin ta bata kamar na fara ɗagowa. Yasa she ta ɗan sake ni kaɗan, ta ce mini a'a, kai dai a je bakin ka, amma ka fito ka tsaya cikin tsakar gida ka yi wasa. She na ce to. To she na tsaya tsakar gida ina wasa da ball, wani ƙwallon kafa ina wasa da shi. She na yi da gangan bayan gida, she na wulga
Ko wurga ta can ƙwallon.
Ƙwallon shi na kamar za ni yin doki ƙwallon da na kai bayan gida, shi na tuma katanga kawai. Na ta
Taɓ, sai ka arci.
Na yi gaba. To ajiya na yi gaba ko kuɗi, akwai kuɗi a jikina gaskiya. Na kai bakin titi, gaskiya na samu abinci don lokacin hankali na ɗan kwanta kaɗan. Na shiga wani restaurant na samu abinci na ci. Da yake san ɗan yaro kuɗi na hannunka zaka kai to wurin Wurin sayan abincin ma kan da nake a bani nama kaza, a bani kaza, a bani she kowa na ta kallo na, ana ganin ah, yaron nan ya saci kuɗi gida ne ko ne?
Ƙwarai, a kashe. Wannan Gaskiya, gaskiya.
Ya yi ajiya na saya ka ga mineral na saya na kare. Na fita na je baki, na je station. To ina irin tafiya bakin station she na ji akwai wani gari kuma ana kiransa cikin north ne, ta north ɗin Ghana, ana kiransa Bolga. To she na ji mota ga sunan shi Conductor mate.
Conductor ɗin. Conductor ko yana ta
Conductor yana kuwan kiran wannan gari. Ajiya kawai shi ni ma na je na shiga. Saboda abin da yasa na shiga motan, rana ya yi yawa kuma ban san inda zan tafi ba, babu inda zan tafi. She na ji, she na tambaye shi nawa ne, shi aka ce a to na da wannan kuɗi, she na cire na bashi kawai, she na shiga mota. Na shiga mota gaskiya kamin mu kai wurin, domin mun bar Kumashi kamar ƙarfe 2, amma kamin mu kai wurin she da gari ya waye ƙarfe 6. Gari ya waye ƙarfe 6 muka kai wannan gari. Muka kai wannan gari na sauka kawai farkon abun da na fara faɗa na ce a kai ni gidan a limamin garin sarki. To da aka kai ni gidan limamin kuma gidan shine kuma sarkin garin.
To.
Da na tafi na sauka gidan aka bani ruwa na sha. Ce aka tambaye ni kai ke neman sarki? Shi na ce eh. Shi suka fashe da dariya. Kai ɗan yaro ƙarami ka zo ka nemi sarki. To sarkin nan ajiya babban sarki ne da baka isa ka je gabansa kai tsaye haka ba.
Gaskiya.
Yasa shi suka fashe da dariya. Shi aka ce to ka tsaya ka jira, shi aka ja ka gaya wa sarki.
To.
To na zauna wurin kamar wurin 30 minutes muna zaune da sista. To fitowar sarki shi na ga kowa ya tube takalminsa ya duka ƙasa. To ni kuma ban san wannan ba. Ban san shi ina zaune kawai ina kallon su. She ana ta mini sawa amma gaban sarkin ba su yi kuwa. Shi ana irin ana bani sign. Shi ba ina kallon su ina gani wani irin mamaki kenan. Me kenan kuke so, me kuke son yi? Ban sani ba. Kowa ya duka ƙasa, an cire takalmi. She aka dai duke ni dai. Da aka duke shi sarki na cewa ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Shi sarki ya zo ya zauna. To da sarki ya zauna, shi na ga sarki ya yi musu haka, shi sarki sannan suka tashi, kowa ya zauna. Shi sarki ya ce kai aka ce ka zo nema na? Shi na ce eh, eh, ni na zo neman ka. Shi tambaye ni me kake nema? Shi na ce na zo in yi karatu ne, na kawo kaina in yi karatu. Shi sarki ya tambaye ni shekarunka nawa? Na ce shekaru na 11. Shi ce to ina zuwa. Shi ce ya aika a kirawo masa na'ibi. To da aka je aka kirawo na'ibi, muna zaune wurin kamar wurin awa ɗaya sarki na ganawa da mutanensa amma ina zaune wurin. Na'ibi ya zo, da na'ibin garin ya zo, shi na'ibi shi yana zuwa ya auni da faɗa. Cire takalminka! Ka zo ka gaban sarki ka zauna da takalmi, ɗan yaro ƙarami baka da kunya. Kaza. Shi sarki na kallonsa.
To ni yana magana shi na cire takalmin ka, shi na cire takalmin. Domin takalmi ne ya kamata in kwance lace ɗina, na kwance lace ɗina, na cire takalmin shi na ajiye gefe. Shi sarki na ta kallon sa dai har ya zauna ya suguna. To shi na'ibin inda na gane na'ibin nisa ba kusa da sarkin ba, nisa kamin ya kai wurin sarkin shi ya cire takalminsa. Ya cire takalminsa domin na'ibin shi ma yana da makarabansa bayansa. Na'ibi na cire takalminsa, sha kwashe takalmin na'ibi shi aka riƙa. Yasa sarki ya na'ibi ya kai har gaban sarki ba takalmi gabansa. Yasa ni na'ibi yana kuwansa yana magana, sai na ga kuma ga wasu zuwa akan keke. Wato in dai muddin sarki na zaune a gun keken ma ya kamata ka sauka kan keken, ka cire takalminka, ka riƙa sai ka wuce sarki, ka ba sarki Bayan sarki bai ganin ka, sannan ka sa takalminka ka hau keke.
Sai ka hau.
Sai na ga yanzu mutane kowa kan da yake yi kenan. Sannan hankali na bani, oh, nan ba a yi.
Abin da ake nufi kai kenan.
Abin da ake nufi kenan. She sarki ya ce mini gaban na'ibin in maimaita abin da na gaya masa. She na ce masa na zo in yi karatu ne. Ya ce ka zo ka yi karatu? She na ce eh. She na'ibi ya girgiza kai ya ce a sam, je wa ya kawo ka? She na ce ni na kawo kaina. She na'ibi ya ce a sam, koma ka gaya wa iyayenka su kawo ka.
Asiri zai tono.
Ya ce iyayena? She ya ce eh. She na ce to na ji, zan koma. She na'ibi, she na suka ga na je na ɗauki bagi ɗina. She na'ibi ya ce zo, ko a sarki da kansa ya ce dawo. She na zauna. She suka tambaye ni a ina ka fito? She na ce a'a. A wannan lokaci za a iya yi kamar tafiyan kwana 2 ne. Yanzu ne da titi ya gyaru za a iya kamar kwana ɗaya da rabi. Ya ce ina ka fito? She na ce Accra. She ce wai wai Accra, kai ɗan yaro shekara 11 ka fito wannan gari ka zo nan kai kaɗai? She na ce eh, ni na kawo kaina. Kuma ka zo kai karatu? She na ce eh. She na'ibi ya ce sarki duk da shi bari ya koma, saboda akwai rai akwai mutuwa. Yau in muka karɓe shi muka ajiye shi, gobe in ya mutu me za mu gaya wa iyayensa? Ba su suka kawo shi ba. Akwai rai akwai mutuwa. She sarki ya ce gaskiya ne. A she na'ibi ya ce to shikenan, sarki zai bani kuɗi in koma. She na ce musu ina da kuɗi hannuna sosai. Kin san ɗan yaro, ina cewa ina da kuɗin kuma she ina ciro kuɗin, ina ciro kuma kuɗin da yawa. Na ciro kuɗin kuma ina gwada musu, na ce ina da kuɗi da yawa a jikina, ga kuɗi. Shi sarki ya duba, na ce waye mahaifinka, waye mahaifiyanka suka bar ka kai ɗan yaro ƙarami da wannan kuɗi a hannunka ka bar gida? Shi na ce ai a babana shine Alhaji Salihu Mai Kankan. Ah, da sarki ya ce kai mahaifinka kenan? She na ce eh. She sarki ya ce gaskiya ku duba billinsa. She na'ibi ya hushi, ya ce kai wannan yaro shegen yaro, abin da ya fita bakinsa kenan, shegen yaro, ku kenan kuke ɓata sunan manyan mutane. Ka zo kai ɗan yaro duba kan da kai dauɗa, ka fito ka zo ka fito wannan gida. Ai wannan gida ba za a yadda kai ɗan yaro a ce wai ka fita wai ka je da kanka ka je neman karatu ko menene da kanka ba. Ba su yadda ba. Ajiye to ni wai mutum yana zagi ga cewa kai hushi. To ni da suke yi kan da na'ibi ke sha abin ya bani dariya, shi na dariya. Shi abin ya bar su kai confused. Ah, ya yaron nan muna zagi shi muna ce mai kaza, shi yana dariya. She sarki ya ce ah, kana da kasan namban gidanku, kana da namban gidanku da za a iya kira? Shi na ce eh. Shi na ba da namban gida. Da na ba da namban gida shi aka rubuta, shi aka ba na'ibi. Shi na'ibi ya tashi da ya wuce can, ashe ya je ya kira ni. Da ya je kira can muna zo da sarki, an kawo sarki koko. Sarki kuwa ina gani sarki tun kamin ya fito gaskiya she ya kawo. Jama'a network.
Assalamu alaikum Hajiya Lami, kamar network ya bamu matsala ko? Oh, ana ji na. Alright, good. Na'ibi yana dawowa. Eh, ba ma jin, kina kan mute.
Eh, shine nake buɗewa. Ka yi tsaya ne kafin network ɗin ya ba mu matsala inda aka kawo wa sarki koko.
Eh, na'ibi yana dawowa shi zai iske mamaki, gashi nan ni da sarki, domin 'yan gidan ma shi abin yana ba su mamaki. Gashi nan ni da sarki muna shan koko. Sarki ya an kawo ma sarki koko, kato da aka ba wa sarki, sarki ban na zo na zauna, ina zaune kusa da shi. Ni ma na riƙa katun kan cikin kwano ɗaya, ni da sarkin muna shan koko. To sarkin gaskiya tun kamun da fitowansa da ya gani gaskiya she ya kaunace ni gaskiya. Shi yasa na'ibin yana dawowa kuma da murna, na'ibi da ya bar wurin da hushi yana dawowa gaskiya shi yana dawowa da murmushi. Yana ta murmushi da ya dawo shi ce, "Ah, sarki, kai da ɗanka ke shan koko yau? Eh, kai da ɗanka ke shan koko?" Shi sarki ya tambaye shi, ah, da ka je ka kira shi, ce wallahi sarki gaskiya. Ah, ya zo ya magana da sarki cikin kunnen sarki. Da ya sannan shi ce sarki, ai gaskiya ne. Yaron nan gaskiya ne, ashe an saka ma a gidan talabishin a Accra wai ana neman sa ya ɓace.
To.
Yasa ana neman sa, ashe gaskiya ne. Gaskiya yake yi. To wurin shai na'ibi ya ce ma sarki yana son ya ɗauke ni in je a gidansa, zan zauna wurinsa zai duba. Shi sarki ya ce sam, ai da ya zo ba gidan na'ibi ya ce a kawo shi ba. Gidan sarki ya ce a
Ya to gidan sarki ya zo.
Gidan sarki ya ce a kawo shi.
Lalle kam.
Gaskiya wurin shi suka fara ba da tarihi, shi ma sarkin ya ce kaga masallaci da muka ƙara shan kokin kenan da sarki da na'ibi da wasu suna zana wuri. Sarki ya ce kaga kusa da mu a nan babban masallacin mu? Shi na ce eh. Wai kaga ga masallacin, ga hanya, ga kuma gidan sarkin. Wai kaga masallacin nan da nan duka? Shi na ce eh. Wai sanadiyyar ma'aifinka muka samu wannan masallaci da ya zama babban masallaci.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ina kallon sarkin aja ɗan yaro shekara 11, me za wani tunani me za ka gano wannan?
11 shine ba fahimta za ka yi sosai ba.
Eh, shi na kallon sarki ya ce mini sanadiyar mahaifinka muka samu, mun samu labarin cewa mahaifinka zai zo ya wuce wannan gari ya je wani gari zuwa maulidi, an gayyace shi. Mu kuma ba mu da masallaci, shi muka samu labarin zai zo ya wuce, shi muka fito dukkanmu gaba ɗaya muka jira shi a wannan titi. Wucewansa inda aka tsaya ya ga ana jiran su, mahaifin ka ya ga ana jiran su dukan ya tsaya, shi ya tsaya wurin ya yi musu alhairi sannan ya wuce. To amma da ya kai ta wurinmu da ya sauka, shi muka ce masa a'a, ba mu son ya muna wani alhairi ya ba mu wani kuɗi, abin da muke so ya gina muna masallaci.
Masallaci.
Gaskiya wai shi mahaifina ya shiga ya bar aka ɗauko masa wani bagi a mota, shi ya ba su kuɗin da ke cikin bagin duka, ya ce a nemi fili da shi. In kuma in an nemi fili, dawowansa zuwa wurin maulidi zai zo ya duba ya ga filin da aka samu a fara aikin masallaci. Wai kuwa haka haka yi wurin aka yi har aka samu gidan sarki cikin wannan. Kuma wannan na'ibi da muke ganin shi shine wanda ake aikawa ya je ya karɓi kuɗi da ake zuwa har aka gina wannan masallaci. To ajiya, inda aka saka ni gidan ɗakin da aka saka ni aka bani, gaskiya shi na ga kamar a'a, wato yanzu kamar ni da na zo in yi, na zo na ce zan zo yi karatu.
Karatu.
To yanzu kamar ni ma ake wa bauta. Ajiya, kwana biyu kawai na yi suna kwana cikin dare kawai na ɗauki bagi na cikin dare.
A'a, ka kuma yin gaba.
Na ɗauki bagi na she na yi gaba. To gaba da na yi na tuna sun gaya mini garin da mahaifina wai za shi wannan maulidi. Aka ce ya je maulidin.
To.
Ya gaya mini gaskiya shi na haura Bako kenan. Shi na haura shi na je wannan gari. Da na je wannan gari kuwa shi na ce ina neman limamin wannan gari. A kai ni gidan limamin wannan gari. Shi aka kai ni. Ajiya, tarihin da wannan sarki ya bani, wala ajiya, The same tarihi shi ma wannan limami ya bani na Wallahi the same batun dai masallaci shi ma ya yi mini.
Ya baka.
Ya gaya mini kaza kaza mahaifin ga abin da ya muna. Hajiya, su kuma gaskiya shi na ga cewa kamar ko ina zan tafi ma albarkar mahaifina fa nake ta ci. To su kuma da na tafi a wurin gaskiya sun nuna mini ƙauna, amma shi na ga cewa kan da suke yi mini a wurin ba zan yi dage yin karatu kan da nake so ba. To haka su ma, amma su da ba da dare na bar garin ba, su da rana.
Da rana, da rana.
Da rana na bar garin. Da na bar garin gaskiya shi na koma wani gari kuma da ake kiransa Tamale, shi ma cikin North ne. Shi ma da na kai wuri shi na ce ina neman limamin wannan gari.
Sarki, to liman.
Shi aka kai ni gidan wani babban malami mai suna Malam Basha. Da aka kai ni gaskiya wurin matansa ne aka je aka kai ni saboda shi kan kansa ba shi nan, ya je inda na baro wurin kakana, wannan gari da na baro wurin kakana. Kuma ya je wurin.
Eh.
Shi aka kira shi aka ce, ajiya na ga cewa ko ina na tafi sha duba shekaru na ce ba za a karɓe ka ba. In na kira sunan mahaifina sha ce a albarkacin mahaifinka an karɓe ka.
Eh. To.
Yasa wancan gari da na tafi da sunan mahaifina na tafi. Yasa wannan gari da na zo kuma da sunan mahaifina na zo.
Sai kai shiru.
Ca ni dan ina zuwa shi ce ai ni dan wane kaza ne. Domin ka kore da yajiya. Yasa da na je da aka kira shi aka ce ai dan wane kaza ya zo yana neman ka, ya zo ya karatu.
Eh.
Wallahi ajiya shi ce a ajiye ni. Ma akwai matarsa mai suna Ajiya Hasiya. Ta bari na aka kai ni na yi wanka, na dawo ta bani abinci na ci. To, wurin kuma gaskiya sun kaunace ni, abin da ya sa ban gudu wannan gari ba gaskiya lokacin shi kuɗi na ya kare. Ya sa ban gudu.
To.
Shi na saura wannan gari.
Ba damar tafiya.
Ba damar tafiya. To ina wannan gari har malam ya dawo.
Babu.
Da malam ya dawo bayan kwana 3 kin da malam ya dawo shi malam ya tambaye ni, da na zo wurin malam ya tambaye ni, kana da namban gidanku? Shi na ce eh. To da aka kira namban gida, dab da kira, ashe na'ibin wancan gari da na je na gudu cikin dare, ashe yana gidanmu at that moment, a wannan lokaci yana gidanmu. Shi ya je ya ɗauko ni ya sake komawa da ni, gaskiya ba su yadda in koma gida ba. Sai aka ce mai to ai ku yaron ma bai zo gida ba. Yaron ma bai dawo gida ba. To a wurin shi malam Bashi ya nuna cewa kamar ai na zo ina wurin shi, ma'aifiya na ta ce don Allah ya riƙe ni kuma a karɓi duk abin da ke hannuna inda akwai kuɗi a hannuna. Saboda gaskiya bayan wannan gari na kuma gudu na je wani wuri, kuma ga wannan na'ibin da ya na je wurinsu gashi nan sarki ya turo shi a zo a komo da nima. Shi malam ya ce a san ai ba za a kai ni ko ina ba, shi a wurin shi nan zan yi karatu kuma ba zan je ko ina ba. Shi malam ya ce an ce akwai kuɗi a hannunka, shi na ce ai malam kuɗi ya kare. Na ce malam ai kuɗi ya kare. Ya ce to shi kenan. Aka ajiye ni, malam ya duba wasu jallabiya jallabiya, wasu kayayyaki dai kamar wurin biyar, kamar biyar. Ya bari aka bani, ya bari aka bani ɗaki, ni da yaran makaranta kamar mu uku, ya mu biyu, ni da Ridwan da Kuzair, mu uku ne da Malam Hanza, mu uku gami da ni huɗu, aka haɗa mu ɗaki ɗaya. To ajiya kamar da wasa, kwana 3 daidai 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 zuwa ma'aifiya na, astagfirullah lazim, kamun she malam ya aika ka kira ni wannan rana da aka bani ɗaki. Ya ce ma'aifiya na ta kira tana son ta yi magana da ni. Da ina ɗauka ta ce dan Allah ka yi haƙuri, mun yafe maka laifin da aka yi maka, kai gida za maka bulala ka gudu, mun yafe ba za a buga ka ba. Za mu zuwa za a ɗauko ka ka zo gida. Shi na ce mata a nan lokaci ko kamin ce a malam ya sa magana kunni na, kaka koma ka saura nan.
Yasa da malam muke magana, malam na kusa da ni, yasa ina magana ina kallon idon malam. Da ta ce mini ka koma, na ce mata a nan yayi, ina son in zauna nan, ba zan koma ba. Ta ce ko, na ce eh. Ta tambaye ni ko so uku, wurin yayi, ka yi karatu? Na ce eh, na ji. Na ce mata eh, ta ce to ta ji, amma in yi haƙuri ka in wuce ko ina, in saura a inda nake.
Eh.
Na ce mata to na ji. Ajiya, kwana uku daidai ta tambaye ni me nake so. Shi na ce mata ina so a kawo mini keke. Saboda na ga wannan gari ana, ajiya, wannan gari ana alfahari da keke sosai.
A'a.
Keke?
To.
Ana alfahari da keke sosai. Ta ce ta kawo mini keke, ta kawo mini kayan abinci.
To fa.
Kwana uku daidai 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 daidai. Shi ina masallaci ina zaune da asuba kamar ƙarfe, za mu she ƙarfe 6 ba, mu she ƙarfe 6 ba dai, ƙarfe 5 da wayan kai. Shi na ga wani ya kuwa yana kira na wai wata ta kira sunana, ta zo da kaya ana cirewa mota, tana cewa a kira ne, amma gidan Malam Basha kenan aka ce mata eh, amma ta ce a kira ta. Ajiya, ina fitowa mahaifiya na ne. Da ta ga, ajiya, ina ganin ta na sheka da gudu na rungume ta, ina kuka tana kuka.
Tana za ta yi, za ta yi.
Ina
Za ta yi.
Ajiya ma, iyayenmu mata, Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya iyayenmu mata suna son ƴaƴansu sosai wallahi. Ko ya mutum zaka girma ka ce wai uwarka mahaifiyanka ta wani muna na maka, ko wallahi kai babban butulu ne, kai babban mugun yaro ne. Iyayenmu mata wallahi. Ajiya, ina kuka tana kuka, ina kuka tana kuka. Ita ce mini ga ki ajiya, keken da aka kawo mini, ai ba keken da aka kawo mini ba an kawo mini sabuwar keke ga kaya. A waƙa cewa mutum an kawo masa kaya buɗe shago ne. Ga kayan abinci, kayan sweet, kayan aka kawo mini kaya sosai da kuɗi. To ajiya, muna shiga da shi gida, mahaifiya na bata bar gabanta na fara rabar da kayan. Wani ga naka, wani ga naka, wani ga naka.
To, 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 balle 'yan ɗakin ku.
A ƴan ɗaki ai su na fara cirewa. In cire ma wani nashi, cire ma wani nashi, cire ma wani nashi.
Yawwa.
Kuma ƴan cikin gidan in cire ma wani nashi, in cire ma wani nashi. Kuɗin kuma da ta kawo in kidiya in ce in ba wani nashi, in ba wani nashi, in ba wani. Shi tana kallo na. Tana ga ah, yaron nan a kawo maka kuɗi da kayan abinci ko kana ta rabawa? A'a ne kawai ta hana ni, shine kawai bata yi ba, amma kallo na da take yi ni da kaina na san tana wani kallon mamaki ne, ko dai an matsa ka ne, ko dai ne, tana dai kallo na dai kawai.
Kallon mamaki ne gaskiya.
Tana dai kallo na dai gaskiya. Shi muka ƙare. Sannan lokacin ta shiga wurin malam ta dawo, sannan nake rarraba wayannan kaya. To uwa mahaifiyana ta yi niyyar ta yi kwana ɗaya da ta gani, amma ya sa ta yi kwana uku koma ta koma. To na yi kai shekara 5 ban dawo gida ba. To bayan shekara 5 sannan na roki malam.
Kana can wurin karatun ko irin ka ɗan je gida ka dawo ɗin nan?
Ina can Ban tafi ba, a'a, ina can wurin karatu. Na kai shekara 5 ban tafi gida ba. To ana nan she na roki malam, na ce malam, cikin azumi na ce wa malam wannan shekara ina son in dai ya ba ni dama, ina son in tafi gida in je in yi sallah in dawo. Na zo na tsuguna gaban shi na roke shi haka, ya ce mini ya amince mini. To ajiya, farkon zuwa na gida na je na iske yanzu she gida kuma she ya sake mini. She ni ina ba su mamaki saboda ajiya gaskiya a gidan karatun nan na shiga wasu gwagwarmaya ne da ni da kaina na yi mamakin kaina. Da na zo gida she na zo na fara gani a ga abincin da wala Allah a can Shi in na gaji ko kuma shi ya kai shekara ko kuma wani abu ne sannan in gani ma in ci. Ga irin misali, ai kisan gidan makaranta malam na ƙoƙarin shi, akwai almajirai da yawa a wurin. Wasu almajiran ma ana zuwa ajiye wa malam ne, iyayen su bai ƙara ganin su.
Sosai, sosai.
A zuwa malam yana ƙoƙarin sa. To she aka zo ga gida, ina ganin ga she mahaifiya na ta dunkule kuɗi da yawa ta sa hannuna. Ah, shi ina gani wannan kuɗi ya yi yawa, mai zai da shi? Amma shi na manta a da ina riƙe da ina yin riƙa fiye da irin wa'annan kuɗi. Ana iya bani irin wa'annan kuɗi. Yanzu shi mahaifiya na sha biyu na ba ta mamaki. Ah, ina baka wani kuɗi. Kuma tana ta bani kuɗi, bayan kwana 2 ta tambaye ni, sai ta ga rabin wannan kuɗi ko kuma irin wannan ko kuma da sai wannan kuɗi a hannuna ban kashe.
Ka kashe.
Amma da ba irin wannan hali ta sani da shi ba. Da ta sani ba irin wannan hali ta sani da shi ba. Saboda ajiya kana iya ka tashi a gidan makaranta a da, wala ajiya gari kawai zaka saka a bakin ka, ruwa ma ka so gari da sikiri babu.
Kora.
Babu.
Haka za ka sha shi.
Haka zaka sa shi, zaka sha shi, ka ci garin ma daga baya ka samu ruwa ka sha. Daga baya ka samu, eh, ah, garin kake da shi.
Wai Kasimu.
Daga baya ka samu ruwan ka sha. Ajiya, to wayannan gwagwarmaya duka mutum ya shi sa da na zo dawo gida shi na ga rayuwar ya ɗan canza, ya ɗan sake mini kaɗan. To da na yi wata ɗaya da na koma yanzu sai na fara jin wuyan. Amma a da da nake wurin ban ganin wuyan, ina gani a daidai ko dai ina jin daɗin zama.
Mm.
To amma da na dawo gida da na koma yanzu sai na fara jin nan fa ina jin wuya. Da kin ga inda rayuwa ta fara sake ajiya da na wata 3 shi nace malam zan koma. Shi malam ya ce ya yarda. Da na koma na je na yi sati 2 na kuma dawo. Bayan wata 2 ko 3 na ce zan koma, malam ya ce kai, ai ba haka ke ba, zauna ka yi karatu.
To.
Yanzu sha biyu ya fara zuwa mini kamar wani takura, kamar an takura mini. To kuma da farko fa ni na kai kaina.
Eh, kuma an fara takura ma.
Ni na kai kaina.
Hatu.
Ba wanda ya kai ni. Shi na fara jin kamar wani an takura mini, kamar shi na fara jin irin wa'annan. Gaskiya muna tare da malam a wurin. Na zo kuma yi kamar shekara 2 ban koma ba, amma shekara 2 a takure. Akwai matan malam da nake wurinta, Allah saka mata da alkhairi. A da za kai abincin gidan gaba ɗaya ta sake min ta da ni ke dafa, namiji fa ni ke dafa abincin gida. Mata girki, ni ke mata komi, kamar abin da ka san a sa ƴa mace ta yi dake ni ke gabanta, ajiya yawanci ni ke yi. Ajiya talla duka na yi. Ni ke tashi da safe kamun je makaranta. Ni ke tashi da dare kamun kwanta. Ni ke buga ni ke buga garin puff puff in kaɗa.
Eh. Fanke ko? Kwaɓin fanke.
Puff puff, puff puff dai da kuke kira puff puff, mu ake shi puff, ni ke buga
Eh, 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 a wasu suna ce mishi fanke.
in sa masa kanwa, in gyara, in rufe, in ajiye kamun da safe ya hau kan da muke so. Da asuba bayan sallar asalatu in soya.
Tabɗijan.
Ajiya bayan sallar asalatu in soya. In na soya wannan puff puff bayan sallar asalatu in na soya, in ya soyu haka kuma in gyara farantin da zan saka a kuma rufe in gyara. In na gyara in kuma saka a ciki, in je tallansa, in je in siyar da wannan puff puff ƙarfe, in je tallan awa ɗaya, in je tallan awa ɗaya. In na gyara wannan puff puff ɗin in tashi da safe. Ajiya minti ni seconds ɗaya, one second, second ɗaya, ina zuwa second ɗaya. To, Alhamdulillah, na dawo. Ajiya, da safe ni ke tashi ƙarfe 5 a gidan makarantar. Ni na ce miki da dare in ya kai maraice haka, matan malam ta yarda da ni sosai, tana ta yarda da ni, ta ɗauke ni sosai.
Ta sakar maka abubuwa.
Ita kuma abin da yasa ta yi mini haka, ashe kakana da na bar a gunta, ashe kakana ta taba dubanta.
To.
Kakan kakana ta duba, tana kiran kakana ma'aifiyanta.
Allah
Yasa she ta riƙa ni sosai kamar ɗan cikinta. A duban da ta yi mini, ta mini duba ne kamar ɗa da ta haifa, amma duk ayyukanta, ajiya, ni ke yi. Ni ke girki, kamar girki da ka san ƴa mace ta zauna ta yi girki.
Ya mace na yi haka ne.
Ajiya, shi a saka ni ke zuwa yin girki, in dafa abinci, kowa ya ci. Da safe kamun in tafi makaranta da asuba bayan sallah, da dare banci mun ƙara girki, in saka fulawa da wasu ababa, in kaɗa garin puff puff, puff puff dai. Ajiya, na fi gwagwarmaya sosai, na kaɗa, in ajiye, in rufe. Bayan sallah a salatu in zo in sa mai in soya wannan puff puff ɗin, in tashi in tafi talla. In je talla in je
Ai ni na ɗauka 'yan makaranta ne suke cinyewa.
A'a, talla. In je talla, in je in sayar ƙarfe 6, in ƙarfe 6, 6:30.
Ikon Allah. To.
Allah ya sa akwai mutanen da suke son lamarina, na kai gare su, su kawo masu sai, wasu masu sai su yi sadaka. In dawo gida, sannan in zo in yi wanka, in tafi makaranta.
Makaranta.
Kan da nake yi kenan, na zo a kasuwan puff ya zo ƙasa, shi muka shiga finkaso.
To.
Muka shiga finkaso, in gyara, in kasa, in soya finkaso, in je in sayar da finkaso, in dawo, sannan in je makaranta. Kamar dai kan da ni na gaya miki wayannan gwagwarmai ababen nan duka na abu ciki. Shi yasa da na fara zuwa gida, shi na ga gida fa ni sarki, kamar sarki fa nake. Shi na yasa shi yanzu she makarantar she fara fita raina, shi na ganin cewa kamar ashe a dan nan makarantar nan she zama mini kamar takura kuma akan fa ni na kai kaina in je in karatu. To wurin she kuɗin da aka bani, to a sunan shi nan da aka bani kuɗin na dawo makaranta. To kuɗin da aka bani a gida da kuma Accra inda na fito ba wani kuɗi, kuɗi ne amma ba wani kuɗi, amma a wurin kuma da na dawo shi na ga kamar a kauyen mu fa wurin makarantar na zama kamar wani mai kuɗi, ina ji nauyi kuma a jikina. Amma a da kuma kafin bar gida ire-iren wannan kuɗi da yawansa da ya fi wannan kuɗi kamar times 10 ma da shi na bar gida ma na ta yawo.
Eh mana.
Amma wannan duka rayuwar shi na manta da su. To a wurin da abin da na yi albarka a wurin sosai shine cewa na san akwai, na san kuma babu. Zan iya yi haƙuri in akwai, zan iya yi haƙuri in babu.
Babu.
Ba na takura wa kaina abin da na san ba nawa ba ne, naka ne, ba na ba abin wani baya damuna. Shi dai taimake ka ne da murna. Amma kuma kowa na da dai nashi dai kurakuran dai da yake yi. To zuwa na biyu da na roki malam bayan wata 3 da na yi magana da bar na koma, na je kuma na ji daɗi, ina dawo na yi sati 2 ina dawowa. Na ce kuma zan koma, malam ya ce sam ba za ka koma ba. Ai ba haka ake karatu.
Haka ake yi.
Ka zauna ka karatu. To wurin da a takure a takure, na min kamar an takura min, a takure a takure, na kuma ƙara shekara 2 ina wurin. To bayan haka na kuma koma gida, inda na koma ban dawo ba. Da na koma gida, kuɗin da ya fara shiga hannuna, Mahaifiyana ta bani kaza, kuɗi kaza ya shigo hannuna. To da yake na san na zama can da na yi, shi bar hankali na ya waye, na isan na yi talla. Ko bayan talla na kananzir duka na sayar da kananzir. To da na dawo gida, irin abin da in ka zo kana gaya musu ga abin da kai shana mamaki, ana ganin cewa kamar kai ƙarya ne. To da na dawo gida, shi sa shi kuɗin da ake sa na shi na ganin kamar, ah, to ai wannan kuɗi ya iya yi abu kaza, ya mayar da abu kaza, wato zan iya yin sana'a da wannan kuɗi. To amma a can in an baka ana ganin kamar kuɗin kashewa ne. Kashe. To amma shi na kamar ai wannan kuɗi zai yi abu, zai yi mini. Yasa da aka fara bani kuɗin gaskiya, kamun in koma lokacin mobile phone da ya fara shigowa Ghana shine irin dogon phone nan, wani babban phone da shi ka ja pole ɗinsa ya yi tsawo sannan ka iya ma kana ji. Shi wani a gidan anguwanmu dai yake da ɗaya, shi yake son ya sayar. Shi na tambaye shi nawa. Shi ah, to ai wannan kuɗi ina da shi. Yana cikin kuɗin da aka bani in kashe, shi na saya. Shi na koma lokacin kuma dab da zan koma gidan makaranta. Da na koma gidan makaranta shi ana ganin, ah, dan yaro ƙarami ka zo kana riƙe da mobile phone, ai can ba su da shi haka. Ajiya shi na samu wani a wurin wai in dai zan sayar masa zai saya. Na ce To shi na kira masa kuɗin da na saya a Accra, shi na kira masa times three.
To.
Shi ya ce mini zai saya.
Wai zai saya.
Eh, ajiya gaskiya akwai kadaransa da yake da shi ya je sayar.
Wayyo.
Ya sayar da kadaransa da wani filinsa ne ko menene ya gaya mini, shi ya zo ya saya. Da ya saya, shi na ce wa, shi na ce to zan koma in je in sawo kuma in dawo. Shi malam ya kiya, ba zan koma ba. Gaskiya she kana na sace kaina na gudu na zo, haka kuma na sace kaina na gudu na koma. Da na je wurin sayan, na ba na ji ki ba na ji kisa mai tajiya.
Na ce dan ka je ne ka siyar ko ka siyo waya shi yasa ka koma.
Eh, in je in sau wayan saboda ina gani a to ajiya business ya tashi, dan yaro ƙarami ka sai da ɗaya kasa business ya tashi. Sai to wurin koma. Da na koma gaskiya she na je ashe wurin wanda na sayan, na gan she haɗa ni da inda ya saya. To inda ya sayan shi kuma shi ne farkon wanda ke zuwa gudu sai ke zuwa China ya kwaso mobile phones yake siyarwa. Shi ne ɗaya da yake zuwa China wannan lokacin a Ghana, yana cikinsu. Shi muka yi magana da shi, shi ya nuna mini, oh, in zai tafi ga kuɗi kaza, in ya riƙa yana iya kwaso abu kaza. Shi na ce, ah, kuɗi kaza, shi ce, shi na ce masa kai wannan kuɗi na da shi. Na ce to wannan kuɗi ai ina da shi. Shi ta to kana da shi ka zo mu tafi. Ya kai na har China.
To kuɗin?
Eh, abin da ya riƙa, abin da ya gaya mini yana kwaso wannan mobile phone sai zo ya siyar a Ghana.
Wai. Eh.
Shi ina gani to ai wannan kuɗin da ya kira ina da wannan kuɗi a jikina.
Kana da shi.
Ina da irin wannan kuɗi. To abin da ya saura mini ne ban da passport.
Yawwa, ba damar tafiya.
Ba passport, balle ba mutum ya karɓi visa, balle a ce an tafi.
Ba tafiya.
To shi ya bar na fira da wani wanda zai fara mini passport. Lokacin muka yi passport, kamin mu yi passport ɗin shekaru na a wani lokaci ya nuna mini shi an ƙara sannan a yadda in yan bar gari. Sai aka ƙara shekaru na a cikin passport ɗina wannan lokacin.
To. Eh, eh, tunda baka kai lokacin ba.
Ban kai ba. Sai shi muka saya ticket, visa, aka ba mu visa. Gaskiya muka tafi, muka fara sayan kayan mobile phones. Ajiya wurin.
An sani a gida? An sani a gida?
Eh, an sani gida, mahaifiyana ta sani.
To.
Mahaifiyana ta sani. Muka je muka kwaso kayan mobile phones, muka zo muna siyarwa. To ajiya Inda gidan makaranta ya sha ruwa kenan.
Shi kenan.
Gaskiya
China ta karɓe.
Wallahi shi na yi mafarki da mahaifina ina kwance. Na yi mafarki da mahaifina. Na ga mahaifina wallahi, yanayin da mahaifina ya zo mini ya yi hushi. Ya nuna, to ni ma ina ganin kamar na yi karatu na sauke Alkur'ani kuma na zo wurin hadda, ina cikin haddan Kur'ani na bar makarantar. Shi mahaifina ya nuna mini ba irin wannan karatu yake so in yi ba a mafarki.
Yana da rai lokacin ko?
Eh, lokacin mahaifina ya zo, a lokacin ba shi ne ya bar, bayan kamin da ya bar duniya, mahaifina ya na yi ru'ya da shi. Ya bar duniya. Na yi ru'ya, na yi mafarki da shi. Ba irin haka yake so ba, yana son ba irin wannan karatu yake so yi ba. To kin san lokacin kuma yaranta gaskiya shi na gaya har na je ma, na je na koma na je na gaya wa malam. Kuma lokacin kuma gaskiya da na koma na je na gaya wa malam, malam ya ce to ka gani ko, to ka zauna ka yi karatu. To ajiya kuma gaskiya business kuma shi ya sha mini kai wannan lokaci.
Yawwa.
Business kuma ya sha mini kai. Sai da na zauna ya kamar ban iya zauna, ban iyawa. To, yana cikin dalilin da ya sa kika ga wasu ababa muna ƙarfafa wasu malluma ko kuma a'a mu ɗauki nauyin wanda bai da ƙarfi ya yi karatu.
Mai ƙaramin ƙarfi.
Ya samu ƙarfi ya yi karatu. Wanda ke da irin haddan Kur'ani, kaɗan kaɗan mu samu ma mu ɗan ba da ƙarfi ya yi wannan. To, a wannan lokaci gaskiya shi na sa wa business gaba na dawo kuma in yi lokacin gaskiya shi ne kaman abin baya shiga. Saboda da more za ka je ka zauna wurin karatu shi kana lissafin wane ya siya abu kaza, ya kamata ka karɓi kuɗin ka wurin wane kaza.
Ana lissafin.
Wane zai aiko maka da kuɗi kaza, wane zai aiko maka da kuɗi kaza. To wannan tunanin shi mutum ya saura yana yi. To inda kuma mutum ya fara bijirewa sosai, mutum ya bijire. Da na koma shi na ga wani cikin dai matafiyan mu dai ɗaya ya zo wuri na ce gaskiya yana neman kuɗi amma ga motarsa sabuwa. Ya sayi motan. Motan kuma da ya saya, motan ta yi a sati 3 ne kawai a wurin shi, gaskiya samu matsala yana siyar da motan. Shi sa mu je za shi ya je ya siyar da motan. Da ya zai gaya mini haka, na ce za ka je ka siyar da motar. Shi na tambaye shi, to muna hanya ni da shi. Shi na tambaye shi, to motan gama nawa za ka siyar? Da ya kira mini kuɗin motan a wannan lokaci 360 million Ghana old currency da kuɗin Ghana. Shi na ce, ah, aka sai da wani mota yanzu kuɗi ce. Shi na ce ina da wannan kuɗi. Na ce ina da wannan, ayan baka wannan kuɗi ne riƙe mota. Ga yaro Yaro ɗan shekara
Kenan. Ka yi 20 ma a lokacin? Ka yi shekara 20?
Ban kai 17.
Baka kai ba.
Muna dawowa gida.
17, 18.
Eh, muna dawowa gida shi na bashi wannan kuɗi. Shi na karɓi wannan mota. Ga tukin ma baka koyi tukin ba da kyau ko ga shekara ka mota.
A to yaushe?
Da ajiya haka. To da motan ya shigo hannu shi hankalin kuma ya kara zuwa ma nisa ma gaba ɗaya yanzu batun komi kawai an daina. Business ma ajiya shi business ma aka ba mai da hankali ma kan business yanzu kan mota kuma ka mai da hankali kuma kai.
To.
To yaro dai irin wayannan lokaci aka fara gwagwarmaya shi kuma daga baya maganan Turai kuma ya shigo a kaina. To kamin maganan Turai kuma ya shigo a kaina, shi kuma na zo kuma na bar wannan aikin a harkar a mobile phone, shi na je muka buɗe shagonsa, babban shagonsa wani gari a ƙasar Ghana, ana kiran sunan garin Ejura. Akwai wasu wani malami akan Facebook ɗin nan, sunan shi nan Sheikh Anas daga ƙasar Ghana. Akwai cikin almajiransa ɗaya, shi ma malami ne sosai, yana gina rijiya sosai. Kuna ganin shi kan Facebook, yana sunan shi Abi Wakaza. To Ina gani na biyu kenan da zan sake faɗa, yana cikin wanda suke mini aiki a ƙasar ga inda na je na buɗe wannan shago, babban shago a garin su. To tare da su muke. Su ne waɗanda suke mini aiki, su ne waɗanda suke kama mini aikin da muka buɗe wannan shop, yana cikin su ɗaya. Na san yana ji na.
To, ina ganin
Na san yana ji na.
Yana jin ka, yana jin ka, yana jin ka.
To yana cikin
Sarki, lokaci ya kawo mu ba dole za mu tsaya a nan.
Na'am.
Saboda yanzu mun sami kamar awa guda. Ina so za mu gintse a nan.
Na'am.
Za ka sake ba mu dama ko wani satin ne ko gobe, lokacin da ka ce, sai mu gaya wa mutane cewar za mu dawo mu ci gaba da tattaunawa. Saboda ka ga takarduna guda biyu ciki da bai, duk tambayoyi ne. Kuma ka ga har yanzu a tarihin gwagwarmayar da ka sha na ƙin zuwa makaranta, ka je ka gudo, duk a nan muka tsaya. Saboda haka insha Allahu za mu dora lokacin da ka ba mu dama, sai kuma mu gaya mutane cewar za mu
Insha Allah, sai dai mu yi shi ƙarfe ranar Asabar the same time in Allah ya yarda, ƙarfe 4:30 in Allah ya yarda.
To shi kenan. To insha Allah masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, Sarki Zaki kenan, Malam Safiyanu, Alhaji, faɗa mun sauran.
Alhaji Salihu Mai Kankan.
Salihu Mai Kankan. Ina jin wani satin zan taho da waƙar, zan nemo waƙar ɗan sa kaɗan mutane su.
Na'am.
To ina fata za a gai mun da Zakiya. A ce mun na gode da ta bar mun kai awa ɗaya muka tattauna.
Na gode, na gode, ni ma godiya nake, godiya nake.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri. Na gode.
Amin, amin. Na gode. Ina jin wani satin zan taho da waƙar.
A'a. To. Ina ga to za mu tsaya nan.
To shi.
Na gode.
Eh, insha Allah. To madalla.